Assalamu alaikum. Da Allah jama'a, zan yi tambaya ne akan wasu abubuwa guda biyu. Ina so dan Allah ka saurari bidiyo na har ƙarshe, kuma shawara nake nema a bani amsa ko a comment section, wallahi zan amfana. Wai dan Allah, tsakanin talaka da mai kuɗi waye yafi wani hasada? Idan ka ce talaka ne yafi hasada, zan faɗa maka dalili na. Idan ka ce mai kuɗi ne yafi hasada, zan faɗa maka dalili na. Amma dalilan da nake so ni in kawo misali a kansu yanzu guda biyu ne. Hasadar mai kuɗi, ni abin da na fahimta, zaka ga wanda bai da buƙata shi ya fi taimaka. Ka gane, kaga wannan yana ɗaya daga cikin, ni a tawa fahimtar fa, ban ce a fahimtar kowa ba, zai iya zama hasada. Shi kuma wanda bai da kuɗi yake neman taimako, in aka tashi taimakonsa za a ga abin da ake bashi baya wuce 100,000, 50,000. Wanda yana neman taimakon da idan maybe ka bashi miliyan 1 za ta iya zama masa jari, shi ma ya je ya kafa kansa. Amma ba za ka bashi miliyan 1 nan ba, sai ka bashi 100,000 ko 50,000. Wanda kuma yake da jarin miliyan 100, idan mai kuɗi ba ma shi da buƙatar taimakonsa, ko zakka yake yi, ko wani abu yake yi, ko wani kuɗi ya samu yake so zai yi taimako, sai ka ga ya tura masa miliyan 3, miliyan 2, miliyan 1. Wai a cikin al'ummar da nake rayuwa ne ake haka, ko kuma dukkan al'umma ne? Dan ni gaskiya a cikin al'ummar da nake rayuwa ne, ko kuma a cikin society da nake ne nake ganin ana yin haka, ko in ce masana'antar da nake ne nake ganin ana yin haka. Ina so in samu wannan amsar, ko kuma duk rayuwa haka ake yi? Saboda kwakwalwata ta kasa ɗauka. Sai in ga in dai taimako za ka yi, ya kamata ka taimaki mutumin da bai da ƙarfi, gobe ya zama shi ma yana da ƙarfi, ka bashi jari. Amma mutumin da yake neman taimako ka ɗau 100,000 ko 50,000 ka bashi. Mutumin da shi kuma baya neman taimako ka ɗau miliyan 1 ka bashi ko miliyan 2. Dan Allah, wai al'umma ta ne suke haka, ko kuma in ce mutanen da nake rayuwa da su ne suke haka, ko kuma duka al'umma ce suke haka? Jama'a, ina neman a bani amsa. Kuma dan Allah dan Annabi, kafin ka yanke hukunci ka tsaya ka saurari bidiyon yadda za ka samu amsa, saboda kwakwalwata ta kasa ganewa, ta kasa gane kwata-kwata abin da yake faruwa. Mutanenmu ne ko kuma dai duka rayuwa ne entirely?